Bayani ne akan yadda za ka kare kanka, ka kare account ɗinka, ka kare kuɗinka daga sharrin scammers ko hackers wanda za su kwashe maka kuɗinka a bankinka. Kamar yadda yanzu mun sani cewa Najeriya ta koma kuɗinmu yana account ɗinmu, sai dai mu yi transfer. To, wannan abu mai sauƙi ne. Farko abin da ya kamata mu sani shi ne, a irin kafafen sadarwa kamar irin su Facebook da Twitter da WhatsApp, za ku ga wasu suna turo irin links haka, su ce mutum ka shiga ka yi rijista. To, shawara ta farko da zan bamu a nan shine kar mutum ya shiga duk abin da ka ga an ce maka za ka yi rijista da email ɗinka. Ka san wannan abun menene, legit ne ko ba legit ba ne. Ta gurin nan gaskiya ana yawan samun scammers da idan kai kuskura ka yi rijista da wani website ɗin, to a database ɗinsu za su ga email ɗinka da password ɗinka da ka saka. Sai su yi trying wannan password ɗin, sai su buɗe email ɗinka. Da sun buɗe email ɗinka, za a iya buɗe ma mobile app na bankin ka ko kuma wani abu a zare ma kuɗi baka sani. Wannan shine hanya ta farko da mutane da yawa suke satar kuɗi a online. Sai hanya ta biyu. Hanya ta biyu kuma ita ce mutum ya karɓi wayarka baka sani ba ya danna maka ƙwace. Ka dinga nan nan da wayarka za a ce ko me, amma Hausawa suke cewa kula da kayanka ne. Kar ka yadda wayarka ta dinga yawo a hannun mutane, ko kuma bari in ɗan tura waƙa, baka san mutum ba, kawai ka bashi zai dinga danna ma wasu kuɗaɗe. Kar ka je ya danna ma wani abun da zai je ya sai ma kati a ko ma ya transfer baka sani ba. Sai magana ta uku, a duk sanda wayarka ta faɗi, to akwai irin lambobi da za ku gani na banki da suke bayarwa na customer care da ake kiransu. To, gaggawar kiran wannan lambobin na customer care bankin ka domin su tsayar maka da account ɗinka har sai ka gyara layinka, domin kar wani ya je ya maka amfani da shi ya sace maka kuɗi. To, akwai hanyoyi sun fi guda ɗari wanda za ka kare kanka. Kaɗan kenan daga cikin waɗannan. Ku biyo shirye-shiryenmu na gaba, za mu dinga faɗan su a hankali a hankali ta yadda za a kare kai. Mun gode da kallon wannan tasha tamu, sai mu haɗu a cikin shiri na gaba.